يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Akramakallah, ga tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa, malam, ina kasuwanci ne sai jari na yanki. To sai makoci na wanda ba musulmi ba ya tausaya ma al'amari na kuma ya sanar ma yan uwansa a coci suka taimaka min da kuɗi, shin zan iya karɓa?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba na ganin za ka ƙi karɓa, amma da sharaɗi. Kada wannan ya sa maka son wa'inda ba musulmi ba har su zama wasu abokanenka, ko ya sa ka je coci ko kai wani abu na addininsu. Idan ka san za ka kuɓuta da imaninka, ba laifi ba ne don ka karɓa. Don manzalar sa sama Yahudawa suna masa kyauta ya karɓa da wa'inda ba musulmi ba. Amma dai dole ya zama hakan ɗin zai kare maka imaninka. In sun baka da wani sharaɗi wanda ya saba wa addininka, kar ka karɓa. Na'am.
Sai tambaya na biyu, malam, mace ce aka sake ta da ciki, to tana idda sai cikin ya zube, bai wuce wata ɗaya ba haka, to kuma sai tuhuma ya shiga ko ta zubar ne ko kuma ya zube da kansa, to shin me matsayin iddanta?
Ko ya zube da kansa ko da gangan ta zubar, ta gama idda. Wallahi inda gangan ne kuma laifin zubarwan tsakaninta da Allah, amma idda kan ta riga ta gama. Saboda kawai abin da aka ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mai ciki kawai tana sauke cikin shi kenan ta gama idda, ko da gangan ta zubar ko kuma ya zube da kansa, amma inda gangan ne akwai laifi.
Na'am, sai sanarwa na farko, yan waƙa akwai tawagan da za su zo batun hijama a wannan a jihanmu, za su gabatar da karatuttuka tare da malaminmu insha Allah. Ran Juma'a a masallacin Dobeli tsakanin magariba da isha, ran Asabar a masallacin Demsawo magariba isha, ran Ladi kuma a wannan masallacin insha Allah tsakanin magariba da isha. Sannan na biyu, malaminmu Dr. Bashir gobe insha Allah tsakanin magariba da isha muhadaran da ya saba gabatarwa kowane ƙarshen wata zai gabatar a masallacin Juma'a na Shagari Phase 2 tsakanin magariba da isha akan maudu'in wannan gudanar da masallaci da kuma masallata da imam. So akan wannan insha Allah. Ina ji shikenan. Ya faɗi wani abu na manta na uku. To shikenan.
Allah ta'ala ya samu dace. Wanda ba karanta tambayoyin su sai su yi haƙuri rana ta su rubuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.